Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Suna na Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Malam Nura, ya Juma'ar, ya kuma hali da ɗabi'u irin na mutanen mu ana 'yan siyasa? Kasan an zo ƙarshen mako, an yi abubuwa na siyasa a wannan ƙasa, kama daga matakin majalisa da kuma ita kanta fadar shugaban ƙasa. Idan ka taho nan jihar Jigawa, a dai wannan makon ne da muka yi bankwana da shi aka rantsar da sabon kwamishinoni.
Kasan a matakin ƙasa ɗin babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine shirin gwamnatin tarayya na bayar da naira 8,000 ga al'ummar ƙasa domin rage raɗaɗin halin da ake ciki.
Nura, wannan ya biyo bayan kuɗin da ita gwamnatin tarayya ta janye na tallafin man fetur, wanda ta ce waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da su domin tallafawa al'ummar ƙasa mutum miliyan 12 wanda za su amfana da naira 8,000 tsawon wata 6.
Kasan wannan abin kusan shine abin da ya fi ɗaukar hankali a halin yanzu. Wasu na goyon bayan abin, yayin da wasu a gefe guda na ganin cewar a yawan al'ummar Najeriya kusan miliyan 200 har da 'yan ɗoriya, a ce a waɗannan adadi za a bawa. To akwai waɗanda ba su da asusun ajiya na banki, kuma mafiya yawanci suna zaune ne a yankunan karkara da watakila ake ganin cewar su akwai abubuwa ma na gwamnati da ba su da shi, yayin da a gefe guda wasu kuma suke ganin cewar irin wannan tallafi fa zai taimaka wajen rage wannan raɗaɗi.
Malam Nura, ka san wasu na ganin cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, irin wannan tallafi ko kuma bayar da wani tallafi daga gwamnati daga kan ƙasa zuwa jiha ko ƙaramar hukuma baya shafar wannan aka yi abin domin su wasu ne ma suke tsayawa su rubuta sunayen waɗanda suke so ake abun nan da Bahaushe kan ce wai daga kwanji sai gwiwa, iya 'yan siyasar ne suke kiɗan su suke rawa, yayin da al'ummar ƙasa kuma ke shan wahala, musamman cire wannan tallafi da a baya kowane ɗan ƙasa za a iya cewa yana shafarsa, domin daga cire tallafin abubuwa na sufuri sun ƙaru da kuma abubuwa na more rayuwa da sauran dai abinci ma, Nura, hatta kuɗin abinci ma ya riga da ya ƙaru.
Kasan wannan dukkanin na zuwa ne gabar da ita ma majalisar dattawa da takwarata ta wakilai suka amincewa shi shugaban ƙasa rance na dala miliyan 800 daga Bankin Duniya, wanda ake ganin cewar wannan shiri dama tuni ya riga ya samu sahalewar gwamnatin da ta gabata ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Dele Alake ke bayyanawa.
Nura, a baya dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya nemi Bankin Duniya ya bashi wannan rancen maƙudan kuɗaɗe domin a taimaka wa 'yan ƙasa, domin a ce wasa rage cire tallafin man fetur ɗin ya jefa 'yan Najeriya cikin halin kakanakayi. Idan aka karɓo wancan rance zai tallafa wa al'ummar Najeriya wajen rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin.
Kasan wannan abin da ake ta magana, akwai matsaloli da dama da suka biyo bayan cire tallafin man fetur, musamman kan batun sufuri da ake ganin ya shafi kusan komai, dukkanin abubuwan da ake ci da ma ake amfani da su yau da kullum da ake ɗaukowa, ko daga batun iskar gas nan da ake amfani da ita da sauran batutuwa da ake ganin cewar shi kan shi wannan man fetur da kuma dangoginsa sun shafi waɗannan batutuwa da dole abubuwa za su ƙara tsada.
To kasan su ma wannan na zuwa ne lokacin da su ma 'yan majalisar tarayya da kuma na dattawa suke nemi wannan cire tallafin man fetur, kuɗaɗen da aka samu su ma suke neman shugaban ƙasar ya ba su naira biliyan 70 domin tallafawa kansu da kansu, domin a ce wasu rashin biyan su alawus alawus da wasu ɗan kuɗaɗe ya sa da dama daga cikin su tun da sabbi ne sun ciyo bashin da har yanzu ake bin su, amma idan an ba su wancan kuɗi zai rage musu raɗaɗi.
Harkokin matsin tattalin arziki su ma shugabanni abin ya shafe su. To kaga kenan idan aka kalli yanayi da ake ciki, abin a iya cewar yayi kamari kenan.
To Nura, idan ka duba wannan sabuwar majalisa ta 10, zaka ga yawanci ma sabbin 'yan majalisa ne suka kankane ta. Akwai sabbin jam'iyyu ma da Labour Party kamar da NNPP da PDP da kuma sauran jam'iyyu duka, babu wanda ya kalubalanci wancan matsayi da 'yan majalisar suka cimma na cewa ya kamata a ware musu naira biliyan 70 domin su raba a tsakaninsu, domin su ma ya rage musu raɗaɗin cire wancan tallafi na man fetur. Nura, kaga ya kamata a ce in kaga 'yan majalisa an ce suna tada gashin baki, wata buƙata ce da ta shafi 'yan ƙasa, amma idan aka zo buƙata ta ƙashin kai zaka ji kowa ya ce yana goyon baya. Ya kamata a ce yadda ake da yawan jam'iyyun nan na hamayya a waccar majalisa ta 10, a samu wani Daga cikin 'yan majalisar ya ɗaga hannu ya ce gaskiya bai kamata a ce halin da 'yan Najeriya suke ciki na cire wannan tallafin man fetur da kuma yadda suka yi canje-canje na majalisun a ce kuma an mu kanmu mu ware har naira biliyan 70 domin mu azurta kanmu ba.
To, ana magana ce na halin da kowa ya shiga, kuma kowa da bakinsa zai magana irin halin da yake ciki, kamar yadda al'ummar ƙasa ke faɗin irin abubuwan da suka tsinci kansu a ciki, musamman ƙaruwar abubuwa na yau da kullum, yayin da a gefe guda su ma 'yan majalisar suke da tasu matsalolin da suke ganin cewar wannan hanya kamar ita ce hanyar da za a rage musu raɗaɗi na irin halin da suka tsinci kansu a matsayinsu na shugabanni wanda suke doka, domin kuma samar da hanyoyi da ake ganin za su taimaka wa ƙasa da ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To Nura, addu'ar mu dai Allah ya sa wannan kuɗaɗe da za a ware domin tallafawa al'ummar Najeriya na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ya isa ga wanda abin ya shafa.
Kasan wannan abubuwa ne da aka jima fa ana magana a kansu tun bayan jawabin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya na batun janye tallafin man fetur a jawabinsa na farko tun a ranar rantsuwa.
To Nura, ka san da yake Bahaushe ya ce wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. A irin wannan gaba akwai masana tattalin arziki da suke tofa albarkacin bakin su dukkanin lokacin da irin wannan matsala ta faru. Dr. Bello Abba malami ne kuma masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse, ya faɗi matsayarsa dangane da wannan bayar da tallafi, alfanunsa ko kuma akasin haka ga al'ummar Najeriya.
Ba wani sabon abu ba ne da zai kawo wani tasiri kamar shi tallafin fetur ɗin. In baka manta ba, a baya a waccan gwamnatin ma akwai ministan ba da agaji wadda take da da'awar cewa Najeriya ta kashe biliyoyi, tana kashe biliyoyi, tana tuttura mutane, tana ci da 'yan makaranta, tana wane ne. Zaka ga duk irin wannan, wani ma sai an zo a labarai yake ji cewa an ba da wannan kuɗin, wanda ya nuna ma cewa kenan tasirinsa a cikin al'umma ba shi da yawa. Amma idan har suna da irin wannan kuɗaɗen, to ai gara ma su ba da tallafin. Dalili shine shi tallafin da ake bayarwa lallai yana tallafawa wajen samar da ayyukan yi da ƙananan kamfanoni da masana'antu su ɗau ma'aikata, da kuma masu ciniki, masu haya, masu wankin mota, masu gyaran babur, saboda sai an hau abin hawan sannan waɗancan jerin mutane za su ci abinci. To yanzu idan aka cire tallafin nan, in ka ajiye motarka kamar ko mashin ɗinka, to ka ajiye kamar masu wankin mota, masu faci, masu gyara, kamar ka kore su daga aiki ne, saboda ayyukan da za su yi zai ragu matuƙa. Mutane da yawa yanzu sun ajiye motocinsu da ababen hawansu don ba za su iya sayan fetur ba. Masu wasu ƙananan sana'o'i, injin markaɗe da sauransu da niƙa, za ga wasu sun daina yi. To wannan gwamnati tana kallon abin ta ɓangare ɗaya ne kawai, ta cewa shi tallafi kamar asara ce ake yi, inda kuɗin da ake kashewa, maƙudan kuɗin da ake kashewa a tallafi, za a sa shi a wasu ɓangarori kamar tituna da lafiya da makarantu, wala Allah zai kawo ababen ci gaba fiye da na tallafin. To har yanzu kuma ta ɗaya ɓangaren za a iya cewa to ai kuma shi tallafin, kamfanoni da sana'o'i da cinikayya da ake yi, su kuma samar da ayyukan yi da suke yi, shi kuma inda za a kwatanta kuɗinsa, to ya ma fi kuɗin tallafin da ake bayarwa, domin mai niƙa ne, mu masu motocin haya ne, masu kamfanoni ne, suna sayan fetur da sauƙi. Wannan zai sa su ci gaba da hulɗarsu, kuɗi yana juya a cikin al'umma, ana samun aikin yi, riba na ƙaruwa, abin nan tattalin arziki na haɓaka. To amma wannan ba da tallafin gaskiya ba wani tasiri zai yi ba a cikin al'umma, gara ma su dawo da tallafin har suna da irin waɗannan kuɗaɗen.
Dr. Bello Abba kenan, malami a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse.
To Nura, da haka mu koma batun rantsar da sabbin kwamishinoni a nan jihar Jigawa. Ka san wasu ƙananan hukumomin an ce ba su amfana da koda kujerar kwamishinan guda ɗaya ba, yayin da wasu kuma suka samu kwamishinonin har biyu, akwai ma wanda ake ganin kamar uku ne ma suka fito daga ƙaramar hukuma guda.
Wannan wani abu ne tsari na gwamnati, kamar yadda wasu ke ganin cewar ba fa kowa ne da ya ba da gudunmuwa zai samu abin da yake so ba. Irin waɗannan mukamai da ake ganin suna da adadi Kuma adadin ba lallai ne ya wadatar da waɗannan ƙananan hukumomi da muke da su a jihar Jigawa ba.
Kasan ƙananan hukumomi 27 ne a nan jihar Jigawan, amma akwai 'yan siyasar da suke ganin cewa kowa ya ci ladan kuturu dole masa aski. Ƙananan hukumomin da aka fi ba wannan mukami sun fi ba wa jam'iyyar ta APC ƙuri'a ne, kamar yadda hasashen wasu 'yan siyasar suke bayyanawa.
Kasan bayan fitar da waɗannan sunayen kwamishinoni da kuma tantancewa daga majalisar dokoki ta jihar Jigawa, kuma aka tura su kowanne aka rantsar da su aka kuma tura su ma'aikatansu. Akwai waɗanda suke cewar fa waɗancan kwamishinoni da aka zaɓo ya kamata a sake duba batun, musamman kan waɗanda suka fito daga wata ƙaramar hukuma, idan an kalli irin gudunmuwar da wata ƙaramar hukuma ta bayar fiye da waccan wadda ake ganin ta samu kwamishina.
Shiyar Jigawa ta tsakiya na ɗaya daga cikin shiyoyin da suka fi ba da gudunmawa da kuma ba da ƙuri'a, kamar yadda 'yan siyasar ke faɗa ta cikin shirye-shiryen kafafen yaɗa labarai, amma kuma a wajen ba da kwamishinoni shiyar ta samu kwamishina uku ne, yayin da kuma wasu shiyoyin da suke ganin kamar ma ba su kai ta Jigawa ta tsakiyar ba sun fita samun waɗannan mukamai na kwamishinoni. Amma akwai 'yan siyasar da suke ganin cewa ita shiyar Jigawa ta tsakiyar bata ba da ƙuri'ar kamar yadda ya kamata ba ne.
To kasa akan wannan batu ba kasafai dan siyasa kan zo ya magana ba bai samu abokin burmin sa ya mai masa da martani ba. A shirinmu na jiya mun karɓi bakuncin ƙaramin Jahun wanda yake ɗiga aya tambaya kan waɗannan kwamishinoni da aka zaɓo tare da alakanta da wasu ƙananan hukumun da yake ganin cewar bai ma kamata a ba su wannan mukami ba. Kasancewar irin ƙuri'un da suka bayar idan aka alakanta da wasu ƙananan hukumomin, ya kamata a ci waɗancan ƙananan hukumomin sun samu kujeru da suka fi waɗannan.
To Nura, ka san a irin wannan gaba ce muka karɓi bakuncin Adamu ɗan mai kekiya daga ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, wanda ya zo mai da martani dangane da irin wancan kalamai da shi Habu da shi ƙaramin Jahun yayi a shirinmu da ya gabata.
Mai da martani a gun wani mai suna Karamu Jahun wanda ya yi wasu maganganu a wannan kafar yada labarai mai albarka. Kafin mai da masa martani, zan yi godiya ga Allah, in yi godiya ga mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi Dan Modi bisa wannan naɗe-naɗe da ya mana a jihar Jigawa baki ɗaya. Babu wariya, duk inda ya naɗe naɗen nan mun san ya cancanta. Waɗanda aka ba mukami a karamar hukuma a masarautar Hadeja, masarautar Dutse, masarautar Gumel, masarautar Ringim da Kazaure, waɗannan dukkanin waɗanda Allah ya sa aka ba da sunansu, mai girma gwamna ya zaɓo su daga wannan masarautu guda biyar, sun cancanta a ba su mukamin kwamishinoni. Ba ma kwamishinoni ba, dukkan sauran naɗe-naɗe da mai girma gwamna ya yi da suka fito daga dukkan waɗannan ƙananan hukumomi sun cancanta bisa cancanta yi su. Ya yi su bisa cancanta domin shi ba wani bako ba ne a harkar siyasa, ƙwararre ne. Ba da amsa ga waccan tambaya da yake ta ƙoƙarin yi wa ga mai girma gwamna wai suna neman ba'asi, ina so in shaida Karamu Jahun cewar ai wannan wani lissafi ne basic da ake cewa basic arithmetic, lissafi ne mai sauƙi, ba sai ya je yana tambayar ko mai girma gwamna ko ya zo ya sa mai girma gwamna a hannu ya ba su ba'asin ya aka yi kaza ba. Waccan yar karamar hukuma da yake magana cewar ba tafi ƙuri'a 10 kaza ba, mai girma gwamna, tsohon gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, calculator ya ɗauko a 2015, ya kalli duk iya lissafi ya danna, ya yi lissafi da calculator ta bashi result ɗin cewar ya kamata waccan karamar hukuma a samu wakilai guda biyu. Haka kuma ita ce wannan calculator ya yi amfani da ita ya yi lissafi ya ga cewar waccan babbar karamar hukumar da ake faɗa a jihar Jigawa da tafi kowace karamar hukuma girma, aka danna calculator nan aka ga cewar a siyasance zero ne ya kamace ta, kuma ziron ta samu. Har ila yau mai girma sabon gwamna Alhaji Muhammadu Namadi Dan Modi, calculator sa shi kuma ya je ya samo a iliminsa na akanta da ƙwarewarsa a siyasa, ya je ya samo tashi ya zo ya zauna ya yi lissafinsa, ya ga cewar waccan ƙaramar hukumar mai ƙuri'a 10, mutanenta da ƙwarewar mutanenta wakilanta, ya yi lissafinsa ya ga cewar sun cancanta a ba su wakilai guda biyu. Haka kuma lissafin da ya zo ya danna irinsa ne daidai ba da result ɗin cewar waccan babbar ƙaramar hukumar da ake tunƙaho da ita ko ta fi kowace girma a Najeriya, to har ila yau haka ta tahi da zero. Kuma kada ka manta lissafin nan da aka doka shi, ƙaramar hukuma 'yar ƙarama da take kusa da wannan babbar ƙaramar hukumar, irin ta mai girma gwamna ya ɗauko calculator sai sake juya ya nemi taimakon mai girma chief of staff, ya nemi taimakon mai girma sakataren gwamnati, ku zo mu zauna da Allah mu yi shawara mu danna calculator na namu muga ina ne ya kamata mu samo sifika. Allah ya ba wannan 'yar karamar mai tsitsiyar karamar hukuma wadda ba ta da population ko ba ta da manyan 'yan siyasa. Calculator ta ba da lissafin cewar karamar hukumar miga ne ya kamata a samu a mai girma sifika.
Alhalin waccan babbar karamar hukumar mai yawan mutane ko mai yawan 'yan siyasa, wal ta tahi da zero irin lokacin da ta tahi da zero a wancan gwamnati ta baya. Kuma wannan haka ake sakamako.
Muhammad Adamu ɗan mai kekiya kenan daga ƙaramar hukumar Sule Tankarkar. To wannan kenan, ina ganin mu leƙa turka-turka da ke ci gaba da gudana shugabancin kasuwa a nan birnin Dutse.
Nura, ka san turka-turka ce ta biyo baya na zarge-zarge da su wasu daga cikin 'yan kasuwar suke kan shugabancin kasuwar da suke ganin cewa suna yi ne domin kansu, suna arzuta kansu yayin da suke danne na ƙasa, har ma shine suka bijire musu cewa ya kamata a tunkufar da wancan shugabanci domin zaɓar sahihin shugabanci da zai ciyar da kasuwar gaba da kuma kasuwanci a nan jihar Jigawa.
Kasa an ɗauki lokaci ana ta kai ruwa rana kan batun kiraye-kirayen da wasu daga cikin 'yan ƙungiyar suke na a zo a sake yin zaɓe ko kuma a yi zaɓe ma, kamar yadda suke bayyana cewar wanda suke kai fa suna shugabancin ne a matsayin na riko, suna buƙatar a zo a yi zaɓe domin zaɓar shugabanni. Akwai Kwamar Habibu Aliyu, wanda shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin shugabannin kasuwar da suka haɗe kansu domin nuna rashin amincewarsu da shugabancin kasuwar na yanzu. Ya bayyana cewar suna buƙatar ne a zo a yi zaɓe domin zaɓar sabbin shugabanni kamar yadda 'yan kasuwar suke buƙata.
So ni ne ciyaman na gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa 25 da ke nan sabuwar kasuwa, kuma ni ne ciyaman na Dutse Emirate Traders Cooperative Society. So na zo wannan kafa ta a karo na biyu zan ce dai a yanzu, da duba da yanayin abubuwan da suke faruwa game da yadda ake irin cin kashi da ake wa 'yan kasuwar mu, domin ana fakewa da suna na gwamnati wanda yake domin a goga gwamnati kashin kaji, wanda yake mu mun san wannan gwamnati da alkhairi ta zo ba ta da wani matsala, mu mun yarda ta 100%, amma shugabancin 'yan kasuwa na jiha yana fakewa da ita wajen manakisa da kuma wasu abubuwa da ake wa 'yan kasuwa.
Amma ta yaya kuka binciko cewar fakewa suke da gwamnati maimakon su su yi a ƙashin kansu?
Eh, dalilin da ya sa muka faɗa haka shine saboda duk abubuwan da suke yi suna ikirari ne da sunansu, kuma bacin wayannan gwamnatin da suke ba da su ba wanda ba mu je mun zauna da shi ba, muna bin su ɗaya bayan ɗaya, mun tura takardun mu, mun je mun zauna da su, kuma mun ji wannan abubuwan ba da gare su ba ne ba. Wannan shine hujjar mu ta farko. Sannan sai abu na biyu shine magana akan shugabanci. Shugabancin da riko aka ba su na wata 6, daga wata 6 nan sun je sun tafi shekara 8, kuma a ka'ida zaɓe ake yi. Saboda haka su yadda su yi haƙuri su zo a yi zaɓe, su ma su sai fom. Idan har sun yi abin alkhairi to mutane su iya zaɓar su su maimaita, ba komai ba ne ba wannan.
To amma wanda zai ce kamar da yadda ku ake ta tafiyar wannan har aka yi batun shekara 8 ɗin.
Ina kuwa, babu yardar mu ko kaɗan, domin hakan ta sa muka zo muka cure, muka zama muka ɗauko kowanne wakili da kowace ƙungiya, muka tada Coalition of 25 Dutse Ultramodern Market Traders Association, muka zo muka dunkule domin a gudu tare a tsira tare kan wannan manakisa da ake wa 'yan kasuwa.
Me kuke so ku yanzu?
Yanzu abin da muke so shine yanzu mun shirya tsayin daka, akwai takardu da yawa da muka rubuta, har ita uwar ƙungiyar 'yan kasuwa ta kasa ga baki ɗaya mun rubuta takardu za mu kai musu akan cewa su zo su duba tsarin yadda ake tafiya da shugabanci a nan jihar Jigawa, domin riko aka ba su da ba zaɓe ba su aka ba zaɓe ne ba, su zo a yi zaɓe kawai shine mu shine abin da muke kira gare su. Sannan sai abu na uku, yabo zan yi ga irin jami'an su gwamnatin da su 'yan kasuwa suke fitowa da su, saboda mu mun zauna da su, mun san duka gabaki ɗaya wayannan shugabanninmu da muke da su a ɓangaren gwamnati ba su da wata matsala. Mu mun yarda da jagorancin da suke mana 100%. Wannan manakisa babu hannun su, babu su, saboda haka a daina fakewa da su. Muna godiya ga irin su Barista Jallo dan majalisa na Hadeja, da kuma shi ciya Manano Gama, da shi shakundum uwa uba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A Namadi. Sannan yabo na ƙarshe kuma zan yi shi ne ga su 'yan kasuwar mu, duba da irin haɗin kai da goyon baya da suke ba mu, domin ba za a san haka ba sai gwamnati ta turo wakilci sun zo cikin kasuwa, za a gane cewa shin 'yan kasuwa menene matsalar su, me suke buƙata. Wannan shine gaskiyar magana.
Kwamarar Habibu Aliyu kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da ke neman canji a kasuwar birnin Dutsen jihar Jigawa.
Daga dai wannan turka-turka ta shugabancin kasuwar ta Dutse, shi ma ya haya harka daga jam'iyyar PDP ya ce batun harkokin kasuwanci fa babu siyasa a cikinsa, saboda haka suna buƙatar gyara kan irin tarin zarge-zarge da suke ganin ya kamata a zo fa a baje ta a faifai.
Kowa ya sani 'yan Jigawa suna bibiyar mu kuma sun tabbatar da cewa abin da muke faɗa haka yake. Babu wani dalili da zai sa a ce a rayuwa ba za a samu ci gaba ba. Babu wani dalili da zai sa a ce a rayuwa kullum sai dai a ci gaba da zama a guri ɗaya. Don haka muke cewa a zo a gyara, a zo a yi duk abin da za a yi talaka mai ƙaramin ƙarfi ya samu sauƙi. Kuma alhamdulillah abubuwa sun fara nisa, domin kamar yadda binciken me yake nuna mana da yadda mutane suke bibiyar abin wajen tsayawa su tabbatar da cewa abin da muke faɗa an yi abin da ya dace a kai. Wannan abin ya ƙara tabbatar mana da cewa lalle akwai manya-manyan mutane da suke son su ga an zauna lafiya a jihar Jigawa.
Amma wani zai ce harka kai da kake jam'iyyar PDP.
Kuma kana ƙoƙarin ma saka abin kamar a siyasance.
Idan ana maganar kasuwa, ba a maganar siyasa. Kullum abin da muke faɗa kenan. Mu idan mun zo fanni na siyasa, siyasa muke yi. Idan mun zo fanni na kasuwa, dole mu ajiye siyasa mu yi harkar kasuwanci. Don haka muke so mu ƙara tabbatarwa da ƙananan 'yan kasuwar jihar Jigawa cewa ku ƙara haƙuri, da yardar Allah wannan abin da muke faɗa a da abin da muke faɗa akan shugabancin da ake gudanarwa akan 'yan kasuwar jihar Jigawa, lokaci ya zo ƙarshe, domin duk abin da ya kamata ya kasance mun ga alamar yana dab da kasancewa.
Wai da yawunsu kuke ko kuma da yawun kanku?
Saboda haka muna ƙara yi wa 'yan ƙananan 'yan kasuwar jihar Jigawa albishir da ma manyan cikinsu cin cewa su yi haƙuri, da yardar Allah za su samu shugabanci.
Wai da yawunsu kuke wannan magana? Da yawunsu kuke?
Za su samu.